George Akume, sabon sakataren gwamnatin tarayya, sunansa bai karaɗe lunguna da sako-sako na Najeriya ba, amma kuma tsohon minista ne a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata, kuma tsohon gwamna ne a arewa ta tsakiyar Najeriya. Ana ganin naɗinsa a matsayinsa na Kirista zai rage ƙarfin cece-kuce da ake tattare da gwamnatin Tinubu, wacce ake wa lakabi da ta musulmi tsantsa, ganin shi musulmi ne kuma mataimakinsa musulmi. An haife shi a shekarar 1957 a yankin Wannume Tarka na yankin da ke cikin jihar Benue a yau. Yanzu haka yana da shekaru 63 a duniya. Tun bayan dawowar demokuraɗiyya a 1999, George Akume ya yi takarar gwamna a jihar Benue a jam'iyyar PDP kuma ya lashe zaɓen, inda ya yi wa'adin mulki biyu har zuwa shekarar 2007. Tsohon ɗan rusasshiyar jam'iyyar Bola Tinubu ta ACN, George Akume ya ci takarar sanata a shekarar 2011 har ya zama shugaban marasa rinjaye zuwa shekarar 2015. A shekarar 2019, Sanata Ork Jeff na jam'iyyar PDP ya kayar da George Akume a kujerar sanata. Daga nan ne shugaban ƙasa na wancan lokaci Muhammadu Buhari ya naɗa shi ministan ayyuka na musamman a Agustan shekarar 2019. Ana tsaka da yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu ya taɓa hasashen cewa George Akume zai koma tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP da ya yi gwamna tsawon shekaru 8. Hasashen da bai zamo gaskiya ba, har gashi gwamnatin APC ta naɗa shi sakataren gwamnatin tarayya, mukamin da ake ganin na gaba-gaba wajen faɗa a ji a ƙasa. Daga shekarar 1966 zuwa yanzu shekarar 2023, George Akume shine sakataren gwamnatin tarayya na 20 cif-cif. Bayan George Akume, Bola Tinubu ya amince da naɗin tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wato Chief of Staff. An haifi Femi Gbajabiamila a shekarar 1962 a jihar Lagos, inda yanzu haka yana da shekaru 60 a duniya. Ya yi karatun fannin shari'a kafin daga baya ya tsunduma harkokin siyasa. An zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa ne mai wakiltar yankinsa na Surulere daga jihar Lagos a shekara ta 2003, wanda tun daga lokacin yake zama ɗan majalisar har kawo yanzu. Gbajabiamila ya kasance shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai a majalisar wakilai ta bakwai. Kana ya zama shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na majalisar wakilai da ke binciken zargin da hukumar kula da kadarorin Najeriya wato AMCON ta yi na cewa naira biliyan 140.9, kimanin dalar Amurka biliyan 1, sun zurare ta ɓangaren cin hanci da rashawa, domin tabbatar da ikirarin da AMCON ta yi cewa kamfanoni biyu mallakar Femi Otedola sun mayar da kuɗaɗen da gwamnati ta biya. Shugaba Tinubu dai ya naɗa shi shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya duk da cewa ya sake lashe zaɓensa na komawa majalisar wakilai karo na shida a zaɓen da ya gudana a baya-bayan nan. Gbajabiamila shine shugaban majalisar wakilai na tara tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya a 1999. Kazalika cikin waɗanda aka naɗa a baya-bayan nan, Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Sanata Hassan Ibrahim Hadejia a matsayin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. An dai haifi Sanata Hadejia a shekarar 1965 a jihar Jigawa. Ya yi karatun digirinsa na farko a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda daga baya ya ci gaba a jami'ar Oxford da ke London. Sanata Hassan Hadejia ya zama mataimakin gwamnan jihar Jigawa daga shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2007, zamanin gwamna Saminu Turaki, da kuma shekarar 2015 zuwa 2018 a wa'adin farko na gwamna Badaru Abubakar. Ibrahim Hassan Hadejia ya ci takarar sanata daga jihar Jigawa a shekarar 2018, mukamin da har yanzu yake riƙe da shi. A shekarar 2014 dai, Sanata Hassan Ibrahim ya shiga dumu-dumu wajen kafa jam'iyyar APC a lokacin yana jagoran jam'iyyar ANPP a jihar Jigawa, wadda take ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu uku da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kafa jam'iyyar APC a Najeriya. A shekarar 2014 dai, Sanata Hassan Ibrahim ya shiga dumu-dumu wajen kafa jam'iyyar APC a lokacin yana jagoran jam'iyyar ANPP a jihar Jigawa, wadda take ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu uku da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kafa APC a Najeriya. Sanata Hadejia dai ya gaji Ade Ipaye a Muƙamin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa.
DW Hausa.